Sai ga wani kifi. To shi Allah bai da garanti. Wala ya manu makarun lahi. Allah bai da garanti. Wanda Allah yake so, kamar shehi namu kullum a wa'azin shi sai ka ji yana faɗa, ba a damu da mu bane. Shi yasa muka yi ma Allah, Allah sai ya ƙyale mu. Da an damu da mu, da ka taɓi Allah, Allah sai ya taɓe ka. Ba damu da mu bane. Abu Hamid da Ghazali radiyallahu ta'ala anhu yana tafiya kawai sai ga wani kifi ya zo. Kifin sai ya fito bam, sai ya zo ya tsaya ta gaban shi kawai. Sai ce, "Assalamu alaika ya sha." Sai ya buɗe ido. Sha kifi shiga firansu. Kifi wali, Abu Hamidu wali. Sai ana fira. Sai ce, akan kallawa, ina da wani tambaya. Sai Abu Hamid al-Ghazali ya ce, "To me tambayar ka?" Sai ya ce, "Da Allah ina tambaya ne, mace ne mijinta ya mutu ya zama itace, wani irin takaba za ta yi? Mace ne mijinta ya zama biri, wani irin takaba za ta yi?" Sai Abu Hamid al-Ghazali ya haka, ya haka, ya shiru. Sai ce, "Kai, wannan ilimin ban gan shi ba." Sai ce, "To akan wakalla, ka ce kai tekun ilimi ne, kuma gashi kuma baka san wannan ba, wannan kuma abu mai sauƙi ne." Sai ce, "To rubuta wannan, bari in kara maka." Kifi bai gaya mashi. Sai ce, idan miji ya zama biri, za ta yi takaba ne irin na rayayyu, wato wanda aka sake ta wata 3. Idan ko ya zama itace ko dutse, za ta mutuwa ne, domin ya riga ya fita a halin rayuwa. Sai Abu Hamid Ghazali ya ce, "Kai, kana faɗa yanzu ilimin kuma ya dawo." To anan don Allah ka ji fa yadda ake drama tsakanin Allah da bayinsa, kuma waɗannan bayi yardaddu ne. Kuma Abu Hamidul Ghazali nan yana cikin mutanen da akwai wani malami waliyi ne wanda ya ga littafin Abu Hamidul Ghazali ya sussuka, yana cewa, "Wai wannan ne ake cewa Annabi na alfahari da shi?" Ya soka saboda irin hasada da kishi irin na malamai. Cikin dare mutumin nan ya ga Annabi yana bacci ya a bayansa, sai ce, "Ku kama shi." Gai zai gudu, Annabi ya ce, "Ku kamo shi." A cire rigar shi. Aka cire rigar shi. Sai Annabi ya ce, "Kai ne an gaya maka ina alfahari da Abu Hamidul Gazali, har kana suka, kana ce baka yadda ba?" Annabi ya ce, "Ku ta mai bulala." Da ya tashi bayan shi bulala rubu rubu. Daga yau an ce maka ina alfahari da abu ka sake musu, sai kaga abin da zan maka. To ka bar Allah, ka bar na Allah a gurin Allah. Wallahi ko ɗanka ne aka ce na Allah ne, ka bi kawai. Ko ɗanka ne Allah ya mai da shi na Allah, to ka bi shi kawai ka huta. Amma an ka ce za ka yi jayayya, wallahi a gabanka sai a zo a ta neman albarkan shiga ka kuma a manta da kai. Akwai rashin rabon da ya kai wannan wanda Allah ya kawai ka sallama. Kila ma in ka sallama mashi a cikin nashi sai ka samu naka. Amma in ka ce baka yadda ba, to matsala sai ta faruwa. Alhamdulillahi, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shine fiyayye a halittar Allah gaba ɗaya, shine wanda Allah ya turo mana. Shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama shine wanda Allah ya turo mana, shine Allah ya bamu shi ya zama mana koyi zuwa ga Allah. Allah yana cewa, "Walakum iswatun hasanatun fi rasulillahi." Shi manzon Allah kallonsa ibada, sauraronsa ibada, kunninsa ibada, bakinsa ibada, hannunsa ibada, ƙafansa ibada, jikinsa ibada. Kai da Allah, me ƙarshen aibi na mutum? Ba dai suna da matan shi ba. Kai in ka tona asirinka da kake tsakaninka da matanka, sai a kira ka wawa. Amma in ka tona asirin yadda Annabi ke sunna da matan shi, sai Allah ya baka lada. Domin in baka yi irin na Annabi ba, to zaka ga zaka haifi ƴaƴa ne ga sunan da su da kadangaru ba bambanci. Sai ka yi irin na manzon Allah. Idan ka yi irin na manzon Allah, to shikenan ka kuɓuta a gurin Allah. Shi yasa ka ga ba a ɓoye ba, hatta yanda Annabi ke runguman matan shi, yanda Annabi ke kiss da matan shi, yanda Annabi ke sunna da matan shi.